إن صلاة بعضنا عجيبة بعيدة عن الهدى غريبة، يأتي المصلي هادئا رزينا يحفه السكون مستكينا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، والضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwana masu sauraron mu cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Sunna TV, ina yi mana sallama ta musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwana musulmi masu bibiyan mu cikin wannan karatu, a wancan sati idan an iya tunawa mun tsaya ne ko kuma muna karatu ne cikin ɓangare na biyu cikin maudu'inmu na as-salatu, ta'rifuha, ahammiyatuha aw fada'iluha, anwa'uha wa fiqhul jam'i bayna as-salatayn. Muna cikin har yanzu bi iznillahi ta'ala fada'il na sallan, wanda mun tsaya a gurin da muka yi bayani cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cikin bayani da ya bayyana mana muhimmanci na sallah, yana gaya mana sallah cewa haske ce wato ga musulmi a rayuwarsa ta duniya da lahira. Allah subhanahu ta'ala, muna roƙonka ka mana gamdakatar da abin da yake daidai, mu karanta shi daidai, mu yi aiki da shi daidai, ya Ubangiji subhanahu wa ta'ala. ‘Yan uwana, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa sallah haske ce. Ƙwarai sallah haske ce ga mumuni, sallah haske ce ga duk ɗaukacin musulmi wanda yake da hankali kuma ya san abin da yake yi, wanda kuma hasken nan zai iya zama zahiran wa batinan fi hayatihi dunyawiyya wal ukhrawiyya. Idan muka ɗauki ɓangare na rayuwar musulmi a duniya, lalle sallah haske ce game da shi gangan jiki da kuma cikin zuciyarsa. A zuciya dama tanha anil fahsha'i wal munkar, sannan kuma a gangan jiki haske na fuskan musulmi da ni da kai mun san cewa ta sha bamban da fuska ta kafiri ko kuma bakin arne ko kuma baki-baki. Duk yanda musulmi ya kai ga lalacewa, duk da cewa ba a san musulmi da lalacewa ba, za ka ga sallan nan tana nuna wani haske na musamman a fuskansa. Idan da za ka ɗauki bakin arne, ko da baki-baki ne, ka ɗauke shi ka jera shi tare da musulmi farisol ko farfarin musulmi, bi izillahi ta'ala za ga cewa akwai bambanci kai tsaye, za ka iya gane bambancin yanayin fuskansu, hasken fuskansu zai sha bamban. Zuciyanka kai tsaye za ta iya baka cewa kai wane musulmi ne, wane bakin arne ne, ko kuma bane kafiri ne. Za ka iya ganewa kai tsaye. Kaga wannan ya nuna mana cewa lallai sallan nan tana haskaka zuciya na musulmi, tana haskaka wato fuska ta musulmi bi izillahi ta'ala. Ko da tufafi ne, ba Allah subhanahu ta'ala ya bayyana mana cikin Alkur'ani mai girma ba, ina ce mana khudhu zinatakum inda kulli masjidin wa kulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Khudhu zinatakum ɗin nan, idan muka duba malamai sun yi tafsiri ƙwarai akai me ma'anan zina. Wasu malamai suka ɗauka a wato tsare tsaraici ko kuma sanya tufafi da zai wato zai inganta musulmi ya yi sallah da shi, namiji ne ko mace, wanda mun riga mun sani Annabi sallam ya mana bayani tufafin da mace za ta sa bayan ta sa rida da ta sa kuma khimar, wanda shi kuma musulmi zai iya sa abin da ya zo daga kirjinsa ko kuma zuwa gwiwansa. Har ma a wasu hadisai suna inganta sallah wato cikin tufafi ɗaya mutum ya yi, in dai ba wato tsaraicinsa ya abin nan ba. To kaga idan ka duba ta tufafi da mutum zai sa ya yi sallah da shi, wannan tufafin wani abu ne.
Wannan tufafin kadai yana iya bambanta tsakanin musulmi da wanda yake kafiri. Kaga dai shi musulmi ba zai sa gajeren wando ya zo masallaci ba, tunda idan ya sa gajeren wando gwiwansa na waje ko cinyoyinsa na waje, sallan ba za a karɓa ba. Mace ba za ta yi sallah ba khimar ba, mace ba za ta yi sallah kirjinta a buɗe ba, mace ba za ta yi sallah kafafuwanta da sauran al'auranta a buɗe. To kaga sallan nan ashe tana nuna mana, tana koya mana wasu abubuwa hatta na tsare tsaraici. Wannan tsare tsaraicin da mutum zai yi haske ne, haske ne a cikin musulunci. Shi yasa za ga musulmi idan yayi wata shiga, zaka iya ce masa habawa ne, habawa ne, sai ka ce ba musulmi ba. Saboda me? Saboda an san musulmi da sanya tufafi wacce za ta tsare masa tsaraicinsa domin yin sallah da ita. Ko da mace ce ta tafi za ka ce haba wance, sai ka ce ba yar musulma ba, sai ka ce ba musulma ba, saboda ba mu ganki da hijabi ba, ba mu ganki da kaza ba, mun ga kirjinki a buɗe, mun ga kaza ɗinki. Kaga wannan zina ɗin da za a yi sallah da ita, ita ce idan mutum ya fita da ita waje ba za a zarge shi ba, tunda ya tsaya gaban ubangijinsa, ya fuskanci ubangijinsa, ya gana da ubangijinsa, kamar inda ya tabbata cewa almusalli yunaji rabba. Allah ya samu dace. Abu na gaba bi iznillahi ta'ala, annal itiyana biha fil jama'a afdal min itiyani biha faddan. Sallan nan idan mutum ya yi ta cikin jama'a tana da ɗaukaka, tana da matsayi na musamman da ya fi a ce mutum ya yi ta shi kaɗai. Duk da cewa a cikin anwa as-sala al-mafruḍa akwai as-salatul munfarid al-amin as-sahih, babu laifi mutum yayi, ko kuma idan mutum yayi zai samu ladan yayi shi ɗin, amma kaga ba za ka haɗa da wanda ya sallah cikin jama'a ba, musamman ma a bayan liman a masallaci, wanda tun farko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa wanda ya yi alwala a gida ya taka zuwa masallaci, to yana tare da wasu mala'iku wanda za su dinga masa hidima ko kuma suna lura da tafiyarsa. Idan yana tafiya, zunubansa fa ana kankarewa, sannan ana ba shi lada har ya je masallaci. Idan ya shiga masallaci ya zauna, yana yayi sallah raka'a biyu ko abin da ya kama da wannan, yayi wata nafila dai, ya zauna yana jiran liman, mala'iku fa suna masa addu'a. Sannan kuma idan yayi sallah, tsakanin sallan da yayi da wata sallar da ta zo, ya zauna a masallaci yana jiran wancan, za a dinga rubuta masa lada. Gashi yana yin sallah, yana yin sallama, yana yin sallah, yana yin sallama, yana yin sallah, yana yin sallama. Duk da cewa kasuwanci na da kyau, yana da muhimmanci a addinin musulunci, wace kasuwa ce aka ce idan mutum zai tafi yana tare da mala'iku suna rubuta masa lada, suna zuba masa da zunubi, sannan idan ya je kasuwan nasa ya zauna, tsakanin ciniki da ciniki za a dinga rubuta masa lada, ko tsakanin ciniki da ciniki mala'iku suna masa addu'a, suna roƙa masa Allah, suna ce Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu. Ba za ka taɓa samun wani guri da ake wannan ba sai wajen sallah. To ashe musamman ma a cikin jama'a. Sannan kuma idan muka lura, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana as-salatu fil jama'a tafdalu ko kuma tafdilu ala salatil fadhi bi sab'in bi khamsin aw bi 27 daraja aw kama qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sallah cikin jama'a tana da lada, hauhawan lada ko kuma daraja, dan wasu malamai suna bambanta tsakanin daraja da kuma thawab. Suna ganin daraja ai ba a san ma yawan ladan ba da yake cikin daraja ƙwaya ɗaya. Allah subhanahu wataala zai iya daga darajanka ya sanya ka a cikin illiyin, Allah zai iya daga darajanka ya sa ka a cikin aljanna firdausi, duk daraja ne wannan. To wasu malamai sun nuna irin wannan darajan da Allah subhanahu wataala yake ɗagawa, wato yake ɗaga mumuni da ita, ita ce irin wannan darajan da mutum zai samu har 27 ko 25. Ƙaramin abu ne, ka ɗauka lada ne ma kawai, ba ma wannan darajar ba, ka ɗauka lada ne, duk da cewa ladan tana cikin daraja ita ma. Ka ɗauka lada ne da mutum zai samu, yana da lada 25 ko 27, ka ɗauka ma 25 ɗin ne. To mun riga mun sani kuma Allah subhanahu ta'ala ya bayyana mana cikin Alƙur'ani cewa Duk fa aikin da mutum ya yi, Allah sai sanya masa hasana, suna hasana. Duk wani aiki mai kyau hasana. To wannan aiki mai kyau ɗin, Allah subhanahu ta'ala da ya sanya masa suna hasana, to sai ce kowace hasana idan mutum ya yi, bi ma'ana kowane aikin alkhairi idan mutum ya yi, wannan particular aikin za a ninninka masa har sau 10. To idan muka ɗauka sallah cikin jam'i mai lada ko daraja 25, mu ɗauka a ladan mai lada 25, sai aka ninka maka ita sau 10. Kana tsammanin samun lada nawa a kowace sallah ɗaya idan kai da imam? Lada 250. Saboda Allah subhanahu ta'ala laisa bi dhallamin lil abid, Allah ba mai zaluntan bayinsa ba ne. Idan ya faɗa abu, tabbas abin nan ya faru. Tunda ya ce idan ka aikata duk wani aiki mai kyau guda ɗaya, za a ninka maka shi sau 10. To kaga a gwari-gwari za mu iya cewa idan misali ka san ladan sadaka, idan ka ba da sadakan za a ninka maka wannan ladan. Idan misali a ce lada 10 ake barwa a kowane sadaka ɗaya, to kana lada 100 kenan. Saboda wannan aikin da ka yi an ninka maka shi sau 10, kuma ladansa 10 ne, haka 100 kenan. To sai mu ɗauka tunda sallah aiki ne kuma hasana ce, sai ka ɗauka an ninka maka ladan sau 10, lada 25 kenan. To idan ka ɗauka kuma a tarihin Isra da aka yi da manzon Allah sallam, a lokacin da ya je ya karɓo mana sallah guda biyar, amma mai matakin salloli 50. Kaga kowace sallah guda ɗaya idan ka yi tana da matakin sallah nawa? Ka taya ni cewa sallah 10. Tunda guda 50 ce sallar kuma guda biyar muke yi, kaga kowace sallah tana da matakin salloli guda 10 kenan. To kaga salloli guda 10 so wannan ninkin aikin da muka faɗa ladan ɗazu 25 so 10 250, haka kana sa ladan watakila cikin ikon Allah, idan Allah ya nufinka da alkhairi, ka samu lada 2,500 idan ka ɗauka wannan sallah ƙaramar abu ce. Kaga ko da a ce sallan nan an ce mutum ya yi ne, idan ka yi za a baka lada, idan baka yi ba babu alhaki. To kaga idan kana da hankali za ka dinga yawaita yinta, saboda yawaita yinta akwai lada mai yawa a ciki. To ballantana kuma akwai uquba, tunda umarni ne, wajibi ne. Wal wajibu, shi kuma abin da ake kira wajibi shine abin da ka yi za ka samu lada, abin da idan ka yi za ka samu lada, idan ka bari kuma za ka samu alhaki. Wato suna wato hannun riga da abin da yake haramun, shine wanda idan ka yi za ka samu alhaki, idan ka bari kuma da niyyan ka bari, lallai ka bari dan Allah, za ka samu lada. To kaga kamar yadda na faɗa, sallah ko da a ce babu wani uquba akan rashin yinta, to kaga ya kamata a matsayinka na musulmi wanda ka sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala cikin ikonsa, duk da cewa yana zai shigar da mutum aljanna da rahamarsa ne, to za ka yi ƙoƙari ka yi abin da zai kusantar da kai wajen ubangijin naka domin ya yi maka rahama ya sanya ka aljanna. Allah ya mana rahama ya sanya mu aljanna baki ɗaya. Sannan kuma har ila yau cikin muhimmancin sallah da falala ta sallah, sallah tana bambanta mu bambantawa na kai tsaye da kafirai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hadisi yake cewa abin da yake ya bambanta mu tsakaninmu da kafirai kai tsaye shine as-sala. Alfarqu bainana wa bainal kuffar, ko kuma alfarqu bainal muslimi wal kafir as-sala. Bambanci tsakanin musulmi da kafiri, duk da cewa ai kafiri baya zakka, to amma annabi bai ce alfarqu bainana wa bainahum zakka ba. Duk da cewa haji, duk wanda ga yana dauda mara zai tafi haji, kana masa tsammanin musulmi ne kuma mai imani, amma annabi bai ce alfarqu bainana wa bainahumul hajji ba. Duk da cewa azumi, idan kaga musulmi yana azumi, kaga mutum yana azumi daga wata ko na nafila ne, ballantana na watan Ramadan, zaka masa tsammanin cewa musulmi ne kuma mai imani, amma annabi bai ce alfarqu bainana wa bainahumul sawmi ba. Duk da cewa su ma rukunne ne na addini, duk da cewa su ma ginshiƙai ne na addini, Kuma saba musu ko yin jihadi da su, ko ƙaryata su fita ne a musulunci. Kaga Allah, manzo Allah bai ambace su ba sai ambaci sallah. To anan kaga zaka iya gane cewa lalle sallah ahabbul a'mali ila Allah subhanahu wata'ala, sannan kuma hiya amududdin ko kuma umududdin. Allah ya samu dace. Malamai sun tattauna akan wannan hadisi da annabi ke cewa alfarqu baina wa bainahum as-salah wa man tarakaha fa huwa kafirun. Bambanci tsakaninmu da kafirai sallah, wanda ya batta kafiri ne. Wasu daga cikin malamai suna ganin mutlaqan, itlaqan, idan mutum baya yin sallah, duk ko da a ce ya yadda da sallar, to ya fita a musulunci. Saboda kai tsaye abin da zai iya bambanta kafiri wanda za a gani zahiri na yau da gobe tsakaninmu da kafirai shine sallah. To mutum sai ya bari baya yi, to shi a nan ne malamai da sauran wasu hujjaj kuma bayan wannan wasu daga cikinsu suka ɗauka cewa to fa duk wanda baya yin sallah, ko da a ce yana da imanin cewa sallan nan Allah ne umarni da ita, sannan kuma sallan nan yin ta alkhairi ne, barin ta sharri ne, ya fita a musulunci. Ko da a ce yana zakka, ko da a ce yana azumi, ko da a ce yana hajji, ko da a ce yana kaza da kalmar shahadansa da komai. Amma wasu ɓangare na malamai sun ɗauki cewa wa man taraka wa kafir bi ma'ana wa man jahadaha, wanda ya ƙaryata sallan ya ce a'a, na yadda da hajji, na yadda da zakka, na yadda da azumin watan Ramadan, sannan kuma ni musulmi ne, ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, amma sallan nan ni ban yadda da ita ba, to kaga ai kafiri ne. To wasu malamai haka suka ɗauka wa man tarakaha, wanda ya batta bari irin wannan na jahad, to shine annabi sallam yake nufi. Amma idan ka duba, ka dubi zahirin hadisin zahiran, wa man tarakaha, wanda ya batta, zaka iya ba wancan malamai uzuri da suka ce wanda ya batta baya yi, yana sake da ita, baya yi kwata-kwata, ya bar sallan baya yi, duk da cewa ya da ita, kafiri ne. Allah ya sa mu dace. Ko wancan ko wannan din idan ka ɗauka, abu ne wanda yake mai hatsari, abu ne wanda yake mai hatsari. Kana samun nisanta tsakaninka da Ubangiji. Muna sake maimaita wannan, almusalli yunaji rabba, wanda yake sallah yana gana da ubangijinsa ne. To a ce duk musulmin duniya suna gana da ubangijinsu kullum so biyar ko fiye da so biyar, dan akwai sa'irun nafil was sunan wanda zamu zo mu faɗa gaba bi izin lahi ta'ala idan mai duka ya hore mana lokaci. A ce wani yana gana da ubangijinsa da asusuba, ya gana da ubangijinsa da walaha, ya gana da ubangijinsa lokacin sallan azahar, idan sallan azahar ta wuce ya gana da ubangijinsa kafin la'asar, idan la'asar ta yi ya gana da ubangijinsa, ya gana da ubangijinsa kafin ya gabatar da sallan maghrib, lokacin sallan maghrib ya gana da ubangijinsa, bayan sallan maghrib ya gana da ubangijinsa, kafin sallan isha'i ya gana da ubangijinsa, daidai lokacin sallan isha'i ya gana da ubangijinsa, bayan sallan isha'i ya gana da ubangijinsa, ya tashi cikin dare ya sake gana da ubangijinsa. Kai kuma kana nan ga tsorogo, amma kuma idan aka yi magana da kai da shi ka ce musulmai ne. Baka yi wa kanka adalci ba, baka yi wa wannan adalci ba, kuma baka ma musuluncin ka adalci ba, baka yi wa hankalin da Allah ya baka adalci ba, baka yi wa ilimin da Allah subhanahu ta'ala ya baka adalci ba. Sannan bambanci da Allah ya bambanta ka tsakaninka da dabba, rago, kura, tinkiya, akuya, sauro da sauran dabbobi, baka yi wannan rayuwarka mai inganci adalci ba. To saboda haka ganawa da Ubangiji, ko da a ce misali a rayuwa ta duniya, a ce mai gidanka ya sanya doka kullum ka gana da shi ya sanya maka albarka, kaga kana kusantan shi ai. Yes, zai san ka, zai sake sanin ka, duk da cewa ba a kwatanta wannan ga Ubangiji. Ubangiji ya san sirrin komai tun da shi yayi ka. Allah ya samu dace. Saboda haka ganawa da Ubangiji da muke yi a sallah ko da yaushe akwai sirri a ciki, akwai sirri a ciki. Kuma gashi annabi ya yi hukunci, al'ahdu alladhi bayna wa bainahum as-salah wa man taraka fa huwa kafirun. Wanda ya bata ya zama musulmi, ya zama kafiri, wal iyadu billah, Allah ya kare mu. Sannan kuma sallah wani abu ne istijabun li amrillahi ta'ala, ansa kiran Allah ne, ansa kira ne na Allah subhanahu ta'ala. Allah yana cewa ku wanda kuka yi imani, istajibu lillahi walir rasuli idza da'akum lima yuhyikum. Ku amsa kiran Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam idan ya kira ku zuwa ga abin da zai raya ku, bi ma'ana rayuwa ta duniya da lahira, rayuwa mafi inganci, rayuwa cikin musulunci a nan duniya, kuma rayuwa cikin aljanna a tashin a wato a kiyama. Idan muka duba har ila yau, har yanzu, yan uwana musulmi, Sallah ba abar wasa ba ce, sallah abu ce wacce take da muhimmanci ƙwarai da gaske a rayuwar mumuni, idan zai wa kansa adalci, kuma idan zai wa addininsa adalci, idan zai wa Allah shi kansa adalci, wanda ya halicce ka daga gudan jini, daga gudan maniyi. Asalin halittanka na jinsinka na ɗan adam, an halicce ka ne fa da yumɓu, wanda Allah subhanahu ta'ala ya bayyana mana dukkan yanayin yadda ya halicci mutum da yumɓu. Sannan kuma daga baya aka sanya sinadarin kai rayuwanka ta zama rayuwa ce wacce take samun asali daga gudan mani. Ka duba gudan mani mana, ka duba yanda mani yake fita. To daga irin wannan maniyin fa aka halicce ka, Allah subhanahu ta'ala ya rene ka. Ka duba kuma tun daga farkon irin halittar da Allah subhanahu ta'ala ya yi maka da gudan maniyin. Shi maniyin daga ina aka same shi? Daga ni'ima da Allah subhanahu ta'ala ya yi maka na rayuwa, ni'ima ta a gina sama, daga sama akwai iska, akwai ruwan sama da yake zuwa, kuma ita rumfa ce ta duniya. Ƙasa, ruwan nan da iskan nan da ranan da za a yi da zafi da sanyi da duk wani abin da Allah ya ni'imta ka da shi a rayuwarka na ɗan adam, da shi ne fa ake tsiro da tsirrai. Tsirran nan idan suka tsiro, akwai abin da ɗan adam yake iya ci, akwai abin da ɗan adam baya iya ci. Idan ka ci dangi na abinci daban, kai ne ka ci kaza, kai ne ka ci kaza. Ka duba asalin shi abincin ma, yanda yake tsirowa da yanda yake karewa, da yanda yake tsirowa da yanda yake karewa, har ya zama abincin da kai zaka iya juya shi ya zama abincin da zai gina maka jiki. Daga ciki fa gangan jikin naka kai da Allah subhanahu ta'ala ya maka, akwai abin da yake tace abu mai kyau na abincin da zaka ci, shine sai ya gina maka jiki, ka samu lafiya, jinin jikin ka ya karu, ruwa na jikin ka ya karu kuma ya kyau. Abin kuma da babu kyau fa, ba wai kai ne aka, ba wai wani likita ne ya sanya maka wata roba mai tace abu mara kyau da zai fito ya zama kashi ko fitsari ba fa. Allah shi ya halicci bakin tumbi da kuma matsarmama. Matsarmama tana tace ruwa, abin da ya zama mai kyau ya zauna a jikinka, abin da ya zama mara kyau ya fito ya zama fitsari. Sannan kuma kan tumbi, wani abu da ake kiran shi, na manta sunan shi da Hausa, ana kira, wato shine mai tace abu mai kyau, mai kyan ya gina ma jiki, mara kyan kuma ya shiga tumbi ya zama kashi, ya zama wane ne ka yi shi. Kuma shi wannan bayan gidan da za ka yi shi ma samun lafiya ne, fitsarin da za ka yi samun lafiya ne. To wannan abin da ya shiga jikinka, dangi ne na doya, dangi ne na shinkafa, dangi ne na masara, dangi ne na gero, wake, duk wani abin da zaka ci da shi ne fa. Idan jininka ya yi kyau, sai a samu kuma wani abin da zai tace wani ɓangare na wannan jinin, sai ya zama ya shiga gabanka, ya shiga duk inda zai shiga, ya zama gudan mani. Shi yasa Allah subhanahu ta'ala yake cewa, inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi waja'alnahu sami'an basira. Amshaj shine hada hade, an hada wannan, an hada wannan, an hada wannan, an hada wannan. Yanayin yadda Allah ya gina duniya da yanayin yadda Allah ya baka ni'ima a duniya, hatta halittan yan uwa mutane da zaka rayu da su, shi ma wani abu ne na nau'in cakuduwa, dan ba za ka rayu kai ɗaya ba. Shi yasa Allah bai yi ka kai ɗaya a duniyan ka kai ɗaya ba. Mu duba mana, ya kamata mu ma Allah adalci da Allah subhanahu ta'ala ya halice mu ya ce mu yi sallan nan fa ba wata abu ce wacce take mai wahala ba, ba ɗaukan kwangiri ba ne, ba ɗaukan diga ba ne, ba ɗaukan kaza ba ne. Wani abu ne wanda yake ɗan ƙanƙanin lokaci za ka yi, amma kuma ka dinga wasa da shi. Ya kamata mu shiga taitayin mu, mu gane cewa Allah subhanahu ta'ala zai ƙaunace mu. Idan ya ƙaunace mu, wallahi mun fi ƙarfin kafirai. Idan Allah subhanahu ta'ala kuma muka yi watsi da addinin shi, musamman abin da muke ganin su kaman ƙanana ne wanda suke na yau da gobe, wallahi Allah zai watsi da mu. Kuma idan Allah ya watsi da mu, wallahi zai ba mu da kafirai ne, wayan mu ya fitar da mu. Kuma babu wani wayan da za mu iya yi akan wanda suke kafirai, dan sun fika kaidi, sun fika iya wayan zaman duniya, domin su Allah subhanahu wataala ya hore musu duniya, da duniya ce kawai tasu. Allah ya sa mu dace. Da wannan za mu tsaya a nan bi izallahi ta'ala. Kai tsaye idan mai duka ya kai mu lokaci na gaba, za mu shiga maudu'i na uku, shine maudu'in anwa'us sala. Mu sani cewa akwai as-salawatul mafruḍa wanda suke guda shida ne, sannan kuma akwai sa'irus salawat wanda suke akwai nafil a ciki, akwai sunan a ciki, wanda bi izillahi ta'ala su wannan mafruḍa din sun karkasu su ma min haisu ziyadati wan nuqsan. Kamar misali sallan wanda yake shi kadai, al-munfarid, sallan wanda yake as-salatu fil jama'a, salatul musafir, salatul marid, salatul khawf, da sauran salloli na wajibi. Sannan wancan sa'irin salawat kuma akwai nafil, akwai kuma sunan, wanda bi iznillahi ta'ala idan mai duka ya kai mu, kamar yadda muka faɗa, za mu zo insha Allah mu yi bayani akan wannan filla filla Da fatan Allah subhanahu ta'ala zai sa mana albarka a wannan karatu, farkonsa, tsakiyarsa da ƙarshensa. Wayanda suke ɗaukan nauyin wayannan karatuttuka a wannan gidan talabijin mai albarka na Sunna TV, Ubangiji Allah ka sada su da alkhairi duniya da lahira. Fa subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka Allahumma wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إن صلاة بعضنا عجيبة بعيدة عن الهدى غريبة، يأتي المصلي هادئا رزينا يحفه السكون مستكينا. إن صلاة بعضنا عجيبة بعيدة عن الهدى غريبة، يأتي المصلي هادئا رزينا يحفه السكون مستكينا.
الله أكبر.